Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga TV Pi Network da kuma Salinga TV da kuma Zango TV da suke gudanar da shirye-shiryensu a satellite, wanda Salisu Mai Kankan yake jagoranta wannan gida. Salisu Umar nake mana barka da warhaka. Sadiq Rikicin Kuɗi ya gabatar da wani lecture, wanda kuma babu shakka wannan lecture na Sadiq, a duk wanda ya saurare shi ya san akwai tarin ilimi a cikin shi, akwai tarin kuma jawo hankali, akwai kuma tarin faɗakarwa a cikin wannan lecture ɗin nasu. Babban abin da ya jawo hankalina a cikin abubuwa guda uku wanda suka haɗu da abubuwa guda uku kuma suka haifar da abubuwa guda uku, wanda a ciki yake cewa abubuwa guda uku to kayi ƙoƙari ka nisance su domin za su iya lalata maka rayuwanka, amma sauran abubuwa guda uku to kayi ƙoƙari ka lizimce su domin za su haifar maka da abubuwa guda uku masu ainihin daraja wanda za su ainihin gyara maka rayuwanka. Sai ya bada misalin dama wanda Bahaushe yake ce mishi opportunity, right? I mean, da Turanci sukan ce mishi opportunity, dama. Allah yakan azurta mu da damarmaki, amma mafi yawancin mu ba ma sani. Wani da gangan muke ƙin sani, wani kuma a'a, rashin ko in kula ne yasa ba mu damu da wannan damarmaki da Allah yake ba mu ba. Bature ya ce wai "Opportunity comes but only once." Kakan samu dama sau ɗaya ne a rayuwarka. In har wannan dama ta wuce ka, to sai dai ka haƙura, kuma sai dai in kuma Allah ya sa kana da gyaɗar dogo, sai a ƙara baka wata damar kuma. Yes. Amma menene? Bari mu ɗauki wannan saƙo, muka dawo sai mu tattauna akan damarmakin da Allah yakan ba mu, amma kuma sai mu wancakalar da shi, sai bayan ya wuce sannan mu dawo muna da na sani. Bari mu anshi wannan saƙo.
Abin ado na ado ne, abin biki na biki ne, dan kai ake hula har kunne ya samu, abin nema ya samu. To ina masu son ado da hula, ado irin na kece raini na ba mahasada haushi, to ga dama ta samu. Ga irin hulunan da kuke nema, irin na Maiduguri da Yar Bama. Kai ka san ko hula irin ta Maiduguri da Yar Bama ƙarshe ne. Ai da su ake ɗanɗasa ado na fita kunya na biki ko sallah, a fito fes ana taku kamar wani ɗan saurayin dawi. Madalla, a yanzu irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salinga TV 5 Community. Madalla, hikima ɗinkin kwalba, an yi amfani da ƙololuwar hikima aka baje basira wajen samar da irin waɗannan huluna. Shi yasa jama'a ke rububin su. Irin hulunan sun dace da ado irin na zamani, hula ce da ke iya ɗaukar kowane irin kaya. Wata ƴar ɗagwas hular tana ɗaukar ido ko daga nesa aka hango ka, ba ta koɗewa. An yi ta da zare mafi inganci, an yi ta da aiki mai kyau, kaloli masu ban sha'awa. Habawa, kaga irin waɗannan hulunan na Maiduguri da 'Yar Bama ƙarshe ne. Da zarar ka sa hula za ta ƙara maka ado na cikar kamala, martaba, daraja, gami da muhibba. Jerin sunayen hulunan, ga dai wata hular da ake kira da suna Buwa, ga Gezina Emana, ga wata kuma mai suna Kindai, ga Zanga-zanga, ga Fly Over Tirkashi, ga kuma wata hular da ake kira da suna My Love. Burge masoyiyarka da hula My Love. Kaga irin wannan hular da ake kira da suna My Love, ai da ka daddasa ado da ita, aha, mata kiɗimewa suke, rudewa suke, su fada a kogin soyayya. Sai dai masoyiyarka ta kalle ka tana faɗin "My love, I love you", wujiga wujiga. Duk irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salinga TV 5 Community akan farashin ragargazar rahusa. Cikin sauƙi a tuntuɓi Ajiya Maryam ko a kira lambar waya 09035554772.
Barkanmu da dawowa. Bari mu ɗauki dama ta farko, wanda shi kanshi Abubakar Rikicin Kuɗi ya bada misali da wata dama da wani abokinsa ya samu. Ɗan ƙwallo ne, kamar yadda ya ce gwani ne gurin ƙwallo. Ya samu damar da zai iya fita waje domin ya je ya nuna bajintan shi da Allah ya bashi. Sai ya yi wasa da wannan damar, wanda mafi yawancinmu Allah yakan ba mu baiwan samun irin wannan damarmaki, amma sai mu yi wasa da shi. Ga waɗanda ba su ji bayanin Abubakar Rikicin Kuɗi ba, Sadiq kenan. An ce mu haɗu ƙarfe 6 na safe a guri kaza. Bawan Allah nan bai tashi zuwa gurin ba sai ƙarfe 8 na safe. 2 hours late. Lattin 2 hours ɗin nan ya sa shi har abada ba zai manta da wannan damar da ta wuce shi ba. Saboda kamar yadda Abubakar Rikicin Kuɗi ya ce, Za a ɗauke shi, a ɗauki wayansu a Kano, a yi kaza, a je a yi musu visa su fita su je su yi kaza kaza, kuma duk akan harkan ƙwallo. Ya salam, ya salam. Ku duba. A bayanin Abubakar ya nuna ƙila mu 'yan Afirka mun saba da latti da gangar, mu ce African time. To ga African time ko ya ja mishi babban African time na asara. Wannan damar ta wuce shi, sai dai wata damar kuma in Allah ya sa yana da wata rabo, amma wannan kam ta wuce shi. To mukan samu damarmaki a rayuwarmu, amma sai mu yi watsi da shi. Bari ku ji, wata damar haƙuri ne kawai za ka yi na 'yan mintoci kaɗan. Ƙila ma wallahi wata damar za a gwada ka ne na sakan 30, a ga yaya haƙurinka yake na sakan 30, kaga bai kai minti 1 ba. Amma sai ka nuna kai mai fushi ne, wannan damar sai ta wuce ka. Wata damar za ta zo maka ne ta hanyoyi, wasu damar za su zo, damarmaki za su zo maka ne ta hanyoyi daban-daban domin a gwada ka a gani. To amma saboda rashin haƙuri irin namu, wallahi wa'annan damammakin sai su wuce. A cikin voice ɗin shi ya ba da damarmaki, ya ba da misalan damarmaki daban-daban. Ni babban damar da na hango ma pioneers shine Allah ya azurta duk wani mai mining ɗin Pi da leaders da mentors. Dama ce Allah ya baka ka saurari lectures ɗinsu da suke badawa. A program ɗina da ya gabata na ce in kana higher institution ne, ƙila wannan lectures ɗin da Dr. Sani ya bayar na minti 33 da second 25, ƙila sai ka je ka ba da kuɗi a baka hand out daga wurin lecturer ɗinka. To amma yanzu ka sa wata dama ne ka samu a bilis. Amma wani, Allah sarki, shi yana ganin ya kunna wannan lecture na Dr. Sani, president na Pi Pro Arewa, ya ji, yana ganin ɓata lokaci ne, gara ya shiga wancan gurin ya kalli shirme, ya kalli rawa, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma ga abin da zai amfane ka, ana maka bayani ne akan Pi, ka san abin da ka riƙe yana da muhimmanci. Wani ɗan ƙaramar hukuma ya ɗauka kwata-kwata a Najeriya ne kaɗai ake mining ɗin Pi. Na ce, ya salam malam, ashe akwai mai irin wannan tunanin? Sai na ce mishi to akwai wani malami da muke program shi, ana ce mishi Malam Yushawa Albani, ya ce masu ƙananan ƙwaƙwalwa irin na kaji, to kana cikin su. Ya ce yes, kana cikin su. Abinda duka duniya ake yi, akwai mutane fiye da miliyan 50 wanda suke mining ɗin Pi, sannan ka ce wai ai ka ɗauka nan. La ilaha illallah. A kai kai ka rikito wallahi. To kaga inda a ce kuna sauraron irin lectures ɗin da mentors suke yi, ga su nan bila adadin, kuma da yaren da ka fi iyawa, yaren Hausa, da shi ake maka. Ba Alhaji. Idan ka tafi kudu za ka ga duk da mun fi su a nan arewacin Najeriya, mun fi su mining ɗin Pi. To amma irin lectures ɗin da ake musu, wallahi idan ba mu kiyaye ba, mu shiga taitayin mu ba, lokacin da za a sauke tukunyan Pi a fara rabawa, to sai kun raina ma kanku 'yan arewa, saboda za ku ga gaba ɗaya ba ku da komai, kun je kun wulaƙantar da shi, kun wulaƙantar da shi, kun tozartar da shi. Kaga wancan damar da aka ce ka ajiye har zuwa lokaci ta wuce ka, kuma da gangar, babu wanda ya tilasta maka. Wannan wata dama ce. Sauraren irin lectures ɗin da Abubakar Rikicin Kuɗi suke yi, Adamu Jaja, Idris Aƙilu na Kaduna, ga sunan ga sunan bila adadin. Kowace jiha ka je wallahi akwai manya-manyan lectures, I mean manya-manyan mentors da leaders. Suna nan suna ba da lectures kyauta, wanda in ka tafi wani gurin ne wallahi sai ka biya. To amma ina, mun ce wannan damar ba ta yi mana ba. To wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Bahaushe ya riga ya san sauran karin magana. Saboda haka idan dama ta zo mana, to mu dama, mu bari a damalmala da mu kafin wannan damar ta wuce. In ta wuce kuma har abada sai dai wani, ko kuma in ce sai dai wata damar ta zo.
Wallahi lectures ɗin da Abubakar Rikicin Kuɗi ya saki, na yi imani har ga Allah, idan a higher institution ne, sai ka biya kuɗi mai tsada sannan ka same shi. To amma gashi kana kishingiɗe a ɗakin ka, kana zaune a kujeran ofis ɗinka, ƙila ma kana juyawa ne, ka juya nan, ka juya can, kana lallatsa wayanka, kana kallon TV, kana shan AC. Amma maimakon ka kunna wannan lectures ɗin, ka ba da wannan lokacin ka saurari abin da yake faɗa, dama ce ka samu. Amma ina, ni ne in shiga can in yi chatting da wance, in yi chatting da wane, ba kuma wani abun da za mu ƙaru da shi. Data ɗinmu muna ƙona shi a banza without gaining or earning anything. Haba jama'a, wallahi kar mu bari dama ta wuce. Mentors ɗin, Allah ya saka muku da alkhairi. Irin abin da muke ƙoƙarin yi kenan a cikin Salinga TV Pi Community. Kar ka bari dama ta wuce ka. Kana ji kana gani ƙiri-ƙiri za ka zo ka ƙwanƙwasa, a ce maka, "Ayya, ai it's too late." Kamar mabiya addinin Kirista, in ka duba a cikin Bible ɗinku, Matthew 7:7, "Knock, the door shall be open to you." Ko ba haka ba ne? "Ask, it shall be given to you. Seek, you shall find." Ba shi nake ba, ina magana ne yanzu particularly akan knock. To there's gonna be a time zaka zo ka danna, I mean, kai knocking, kai knocking, kai knocking. It is only silence that would greet you. It's late because the opportunity has been given to you and you waste it for nothing. And ce it was too late to cry when the head is cut off. So mutanenmu na arewa, wallahi mu yi amfani da daman da Allah ya bamu kafin mu abin nan. Yawancin mutanen mu kila ba su ma san menene dama ba, opportunity. Ba sani ba, sai ka yi yanga ruwan ido, jan aji. Bari in ba da misali ga mace. Allah ya ba ta miji mai ilimi, mai ɗan sana'a sa, mai rufin asiri. No, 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 ni sana'an nan bai mun ba. Dama ce fa Allah ya baki fa. Wallahi damar na wuce ki kenan. Ɗazu ne koyaushe ni na ga wani, jiya da dare na ga wani bidiyo na wata mata. According to video ɗin cewa she almost reached 40 years without getting husband. Sai at the time da Allah ya bata miji. Mu a bidiyon mun ga tana ta kuka, tana ko sujada take, tana ko menene, amma an rubuta cewa ta cire ma rai za ta yi aure. To sai gashi dama ce Allah ya bata. In ta yi wasa da damar nan kuma, it has gone forever. Wallahi she will never get that opportunity again. To damammaki suna zuwa mana ta ɓangarori daban-daban. Kar ka yi wasa da shi and always pray. Wallahi, prayers is the key to success in your life. Always pray. He is there seeing you and listening to your prayers, and he always answered your prayer. So pray, pray hard. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Amma Abubakar ya faɗi wata magana kusan ƙarshe, ya ce nan gaba wasu za su yi da na sani, saboda Allah ya ba su dama sun ƙi amfani da wannan damar, ta tafi. Assalamu alaikum.
Abin ado na ado ne, abin biki na biki ne, dan kai ake hula har kunne ya samu, abin nema ya samu. To ina masu son ado da hula, ado irin na kece raini na ba mahasada haushi? To ga dama ta samu. Ga irin hulunan da kuke nema irin na Maiduguri da Yar Bama. Kai ka san ko hula irin ta Maiduguri da Yar Bama ƙarshe ne. Ai da su ake dandasa ado na fita kunya na biki ko sallah, a fito fes ana taku kamar wani dan saurayin dawi. Madalla, a yanzu irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salinga TV 5 Community. Madalla, hikima ɗinkin kwalba, an yi amfani da kololuwar hikima aka baje basira wajen samar da irin waɗannan huluna. Shi yasa jama'a ke rububin su. Irin hulunan sun dace da ado irin na zamani, hula ce da ke iya ɗaukar kowane irin kaya. Wata ƴar ɗagwas hular tana ɗaukar ido ko daga nesa aka hango ka, ba ta koɗewa. An yi ta da zare mafi inganci, an yi ta da aiki mai kyau, kaloli masu ban sha'awa. Habawa, kaga irin waɗannan hulunan na Maiduguri da Yar Bama ƙarshe ne. Da zarar ka sa hula za ta ƙara maka ado na cikar kamala, martaba, daraja, gami da muhibba. Jerin sunayen hulunan, ga dai wata hular da ake kira da suna Buwa, ga Gezina Emana, ga wata kuma mai suna Kindai, ga Zanga-Zanga, ga Flyover Tirkashi, ga kuma wata hula.
Da ake kira da suna My Love. Burge masoyiyarka da hula My Love. Kaga irin wannan hular da ake kira da suna My Love, ai da ka daddasa ado da ita, aha, mata kiɗimewa suke, rudewa suke, su fada a kogin soyayya. Sai dai masoyiyarka ta kalle ka tana faɗin "My love, I love you", wujiga wujiga. Duk irin wannan hulunan za ku iya samun sa ƙarƙashin jagorancin Salinga TV 5 Community akan farashin ragargazar rahusa. Cikin sauƙi a tuntuɓi Ajiya Maryam ko a kira lambar waya 09035554772.